Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Jama'a, assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, sunana Amina Lawan. A yau dai tambayar da muke ɗauke da ita, za mu ji menene bambancin hatsi da hantsaki. Don haka za mu tambayi wanda suka san Hausa, majiya Hausa sosai, domin su gaya mana bambancin hatsi da hantsaki. Don haka sai ku biyo mu domin ku sha kallo akan wannan tasha tamu mai suna Hausa Top Online TV. Mun gode. Ko za ka iya gaya mana bambancin hatsi da hantsaki?
Bambancin hatsi da hantsaki game da harkokin yau da gobe?
Muna so ka bambance mana tsakanin hatsi da hantsaki.
Hatsi da hantsaki. Gaskiya ko yanzu muke cikin hatsi da hantsaki. Yanzu mu a cikin hantsaki muke, ai mun fita daga cikin hatsi.
Idan na fahimci ka kenan, kai baka san dai abin da ake nufi da bambancin hatsi da hantsaki.
Eh, ni ban gane ba, sai dai kin ganar da ni sai in baki ansa.
Ko za ka iya bambance mana tsakanin hatsi da hantsaki?
Da hantsaki. Hatsi kamar shine kamar dawa da gero da kuma maiwa. Hantsaki kuma za a iya kiransa kamar tsaki ko?
Shi hantsaki ɗin?
Eh, za a iya kiransa kamar tsaki.
Ko za ka iya bambance mana tsakanin hatsi da hantsaki?
Eh to, hatsi dai gari ne, ko ba gaskiya ba? Hantsaki kuma kamar, to, hantsaki dai gaskiya ban san me hantsaki yake nufi ba, amma dai hatsi na sani. Tunda hatsi tunda kamar gari ne, a niƙa masara ko dawa haka ko gero, duk ana samun hatsi daga nan.
Ko za ka iya bambance mana tsakanin hatsi da hantsaki?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Sunana Auwalu Asoke Lefe. Na ji daɗin wannan question ɗin da kika yi min, sai dai kuma Allah ya sa amsa ta bai daidai. Shi tsakanin hatsi shine abin da ake sarrafa shi a yi abinci, a yi kamar yanzu gero dai za a iya yin kunu da shi, za a iya yin fura, za a iya yin abin nan koko, shine wasu suke cewa wai gasara. To shi kuma tsaki, me ɗaya ma?
Hantsaki.
Kantsaki, to gaskiya ban san ma ni meye kantsaki ba, magana ta gaskiya. Yawwa.
Yanzu idan na fahimce ka, kai dai ka fi sanin ɓangaren hatsi abinci ne, amma kai baka san hantsaki ba.
Eh wallahi ni ban san wannan ba, saboda wannan na taso tun ina ƙarami mama na ake sarrafa a mana koko na sha na abu ne, don ko yanzu ma da na taho sai da na biya na sha shi a ƙofar Nasara.
Ko za ka iya bambance mana tsakanin hatsi da hantsaki?
Hatsi da hantsaki. A gaskiya ba zan iya bambance ba hatsi da hantsaki.
Yanzu idan na fahimce ka kenan, ba za ka iya bambance mana tsakanin hatsi da hantsaki ba a matsayinka na cikakken Bahaushe?
Eh, gaskiya ba zan iya ba, sai dai hatsin na sani amma hantsakin ne ban san shi ba.
Ko za ka iya bambance mana tsakanin hatsi da hantsaki?
Tsakanin hatsi da hantsaki, gaskiya wannan kalmar ta fi ƙarfi na, ba zan iya bambance ta ba.
Ko za ka iya bambance mana tsakanin hatsi da hantsaki?
Tsakanin hatsi da hantsaki ta yaya kenan?
Kowanne ka bambance mana tsakanin su, ka gaya mana yadda kowanne yake.
Hatsi da hantsaki, to kowanne kamar Hausa ce kenan wadda babu lallai ni ban fahimci me yake nufi ba.
Za ka iya gaya mana bambancin hatsi da hantsaki?
Eh, bambancin hatsi da hantsaki, shi hatsi jinsi ne na ƙwayoyin abinci wanda ya shafi su gero, dawa, masara da sauransu, duk wannan za mu iya kiransa hatsi a Hausance. Shi kuma hantsaki wani abu ne da maƙera suke amfani da shi wajen yin ƙira. Maƙera, kowa ya san maƙera a Hausance, wanda suke ƙera ƙarfe, su ƙona ƙarfe, su narka shi, su lauya shi, su zamar da shi wani abun nan, wani abu daban wanda ake amfani da shi a al'adance. To shi hantsaki za ki gan shi in an sa ƙarfe ya yi jajawur a cikin wuta ya ƙone, kin ga hannu ba zai kama ba. Ko ba kowanne almakashi ma in kin sa ba zai kama. To shi abin yana nan wani iri ne ɗan dogo haka, za su sa su kamo da shi, sannan a ɗora shi a riƙe da shi, za a riƙe a dinga dukan guduma da shi yadda ba zai faɗi ba, yana da ƙarfi sosai. Wannan shi ake kira hantsaki a Hausance. Wannan shine iya abin da ina jin zan iya gaya muku.
Na fahimce ka dai kenan, shi hatsi shine ɓangaren abinci. Hantsaki kuma shine wanda ake amfani da shi wajen maƙera, idan abu yayi ja a wuta kamar ƙarfe sai a kama a ɗauko da shi.
Exactly, wannan haka yake. Insha Allah.
Mun gode sosai.
Na gode.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.